Hajiya, duk lokacin da mai wanda ya kawo ƙorafi ya bayan wajen binciken da muke yi muka gano wanda ya kawo ƙorafi ya yi ƙarya ko ya yi ma ainihin wanda ya kawo ƙorafi a kan shi ƙazafi. Ba shiru za ku yi ba, fitowa za ku yi ku nuna ma duniya. Ni dai haka nake yi, ban san yadda ku za ku yi naku ba. Za ku fito duniya ne ku nuna wannan makaryaci ne ko makaryaciya ce. Ga abin da ta faɗi, ga abin da ta faɗi, daga baya ga abin da muka zo muka gano. Domin shi wannan abu shi ne adalcin da za a yi ma shi wanda aka kawo ƙorafi a kan shi. Duk da yake akwai cikin waɗanda aka kawo ƙorafi a kansu, akwai waɗanda da ka kira su, in dai ka ce daga Brekete Family Human Rights Radios and Television, sai su ɗauka ai an riga an saurari abin da mai ƙorafi ya faɗi ko ta faɗi, kuma an riga an yarda da abin da ya faɗi ko ta faɗi. Sai ka ga wasu suna ba da ansa da faɗa-faɗa, wasu suna gani kaman ai an riga an tozarta su, an yi wane ne, wanda mafi akasarin mutanen nan an kira su, an yi ƙoƙarin a yi sulhu, sun ƙi maganan sulhu. Suna ganin su sun isa, ko da yake waɗansu sun riga sun rena ma waɗanda suka zalunta hankali da asali da koma da renin wayo. Suna ganin ai sun riga sun fi ƙarfin wannan, duk inda ya shiga ko ta fita an fi ƙarfin shi. To kai da duniya ke ziga ka kake ganin ka fi ƙarfin wani, ka mance Allah ya fi ƙarfin kowa, kuma Allah ya halicci wanda ya fi ka. Babu yanda za a ce a duniya ka fi ƙarfin kowa. To amma mutane, ina wannan shimfiɗa ne saboda mutane su gane da cewar mu dan an kawo ƙorafi gurin mu bai tabbata akan cewar abinda mutumin nan ya faɗi ko ta faɗi ya zame abinda aka yarda da shi ko kuma ya zame gaskiya ba. Wajen wannan bincike da tambayoyi da sauransu, bayan ta gama bayani ya ga ko ta ya gama bayani, idan muka zo kai muka tuntuɓe ka, ya ranan kaza da ya kaza, in ji cewar wane ko wance ta ce an yi kaza, an yi kaza, ka yi kaza, sai ka natsu kai ma ka ce a'a. In wanda aka yi hakan sai ka ce eh, wanda ba yi hakan ba sai ka ce a'a, ba yi hakan ba, alhali ma abin da ya faru gashi gashi ga kuma ga shaiduna da wane da wane. In ka ba da sunayen shaidun nan, ba dan sun faɗi za mu yadda ba, su ma sai mun binciki shaidun. Shi wannan shaidan ma da ke ba da shaida farko mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, a wace siffa mutane suka san shi ko suka santa da sauransu. Don ka ɗauko wani lauya ya maka shaida, ko wani malami ya maka shaida, ko wani mai unguwa, ko wani ɗan sanda, mu ba yadda za mu yi ba, sai dai abinda bincike ya nuna. Kuma magana da ta yi akan ya idan ma'aurata suna da matsala da suke ɗauko 'ya'yan suna dilmiyawa a ciki, wasu yaran yadda ake rayuwarsu take lalacewa kenan. Uba, miji da mata sun samu matsala. Shi miji yana ƙoƙarin duk yadda zai iya nuna wa duniya matar shi ta da mutumiyar banza ce. Ita matar tana ƙoƙarin duk yadda za ta nuna wa duniya tsohon mijinta mutumin banza ne. Wannan ya ce matar shi fasika ce, miji ya ce fasika, mata ta ce fasiki ne. Wannan ta ce, akwai wanda mata zo ta yi ma mijinta sharri a gurinmu, ta ce ai da daddare yana fita, bata san inda yake fita ba yake zuwa. Sai da na gama bayani sai na ce mata, shekarun ku nawa da yin aure? Ta ce 23. Na ce duk a shekaru 23 nan bai ki san yadda za ki je ki gaya wa ko hukuma ko yan uwanki ko iyayenki ba, sai yanzu da ya sake ki. Domin ana wannan abin, akwai maza mugaye waɗanda su kuma a rayuwa in dai suka saki mace to ba sa sha'awan a ce rayuwarta ta yi saiti. Yana son ya ga ai ya kusan ta haukace ko kuma tana soya kosai a bakin hanya, hayaki na dukan ta, sai ya ɗebo abokan shi a mota, ya ɗaga gilas ya ce ka ganta. Wani ma sai ya tsaya ya sauke gilas ya ce a wancan rayuwa ta rayuwa kenan da sauransu. To kai ba kai ba Allah ba ne. Ba ka yi yau kai wane ne? Auren nan, wani auren gara mutuwan shi da yin auren da zaman auren, wallahi, ga wata ya mace. Wani auren gara mutuwan auren ga wani ɗa namijin. Wani auren kawai ana yi ne ana cutar da juna ko kuma ana cutar da mutum ɗaya a ciki. Amma da an yi magana a ce aure haƙuri ake yi, haƙuri, ni ma baban ku haƙuri na shi. Wannan baban nata da kika ce haƙuri kika yi da shi, abubuwan da wannan yake ya taɓa shi, babanta ya taɓa cewa ki sha ƙwaya dole. Wannan yana neman ya lalata rayuwarta, yana bata ƙwaya, ta kawo ƙara a saurare ta, a'a, an ce aure haƙuri ake yi. Wani irin mahaukacin haƙuri ne wannan? Da ya koya mata shan ƙwaya, shikenan ta lalace. Aure haƙuri ake yi, ya zo yana ɗaukan kanta yana bugawa da bango. Aure haƙuri ake yi. Ko kuma shi namijin tana gana mishi azaba, tana wani a ce ka daure, ai namiji ne kai, ya mace ba ta fin ƙarfin ɗa namiji. In ji unjiwa. Akwai ya macen da kana ganin ta kasan tafi ƙarfin ka ma. Akwai wanda da ba tafi ƙarfin ka ba, a gidanka ta zo tafi ƙarfin ka. Kawai mu daina yaudaran juna, mu gaya ma juna gaskiya. Auren da yana da kyau a yi haƙuri a aure, amma akwai haƙurin da za a yi in aka wuce wannan gabar. Kawai haƙuri da a rabu da auren shine mafi alkhairi, shine mafi alfanu. Na in za a gyara.
A gyara.
Kawai ca na yi, bari dai in ɗan tsoma baki, amma inda na yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin summa amin, mun gode ba.
Masha Allah, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
To madalla.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Safiya Bello daga ina?
Na kawo ƙorafi ne akan mai gidana da muka rabu. To, mun yi aure da shi lafiya ƙalau. Sai na zo na samu ciki. Na samu ciki.
Ya sunan mai gidan naki?
Sunan shi Abdullahi Bawale. Nigerian Navy.
Abdullahi Bawale.
Eh.
Nigerian Navy.
Eh.
Soja ne shi?
Eh.
Ci gaba.
To, mun yi aure da shi, na zo na samu juna biyu. Ya kai wata 2 sai ya ce sai na zubar da cikin, sai na ce a'a, ba zan zubar ba. Saboda kafin a samu cikin na yi fama da zuban jini. To, bayan zuban jinin ne Allah ya ɗauke min, sai Allah ya bani wannan cikin. To, ya kai wata 2 ya ce lallai sai na zubar. Na ce ba zan zubar da shi ba, sai ya ce min to zan haife shi kuwa a gidan ubana.
In ji mijinki?
Eh, zan haife shi a gidan ubana. Na ce to ba komai. Wulaƙancin yau daban na gobe daban, ban dai taɓa zuwa gida na faɗi ba. Saboda iyayena za su ce na kasa haƙuri da aure. To ana nan sai aka yi mai transfer ya koma Lagos. Da ya koma Lagos, tun da ya sa ƙafa ya tafi Lagos bai bar ni da komai ba. Ko ba abinci ba kuɗin abinci. Ya tafi Lagos, tun da ya tafi sai na koma gidan iyayena da zama. Da na koma sai na je na samu babanmu na gaya mishi. Sai ya ce to ba komai. Ina zaune, ina zaune, in na kira shi baya ɗauka. In na kira baya ɗauka. Wata ran in na kira sai wata mace ta ɗauka ta zazzage ni. To, da ƙyar nake samun shi har cikin yaro ya kai wata 9. Ba cin shi ba shan shi ba komai. Har Allah ya sa na haifa yaro. Da na haifa yaro, yaro yana jariri. Ba dai komai nashi. Na ɗauke yaro na bi shi Lagos da yaron. Da na bi shi Lagos da yaron.
Iyayenki, a gidan iyayenki kika haifi yaron?
Eh.
Kuma iyayenki suka bar ki kika ɗauki yaro, shi ya zo kika ɗauki yaro kika bi shi Lagos?
Bai zo ba.
Wani lokaci inda muke zubar da mutuncin mu kenan, mu zubar da na 'ya'yanmu. Wanda ya ce sai dai ki je gidan iyayenku ki haihu a baya, kuma kika je gidan iyayen naki kika haihu, kuma aka bar ki kika ɗauki yaron kika bi shi Lagos. Kenan ma shi yake son auren ba ke kike son auren ba. Dole ya dinga wulaƙanta ku. Ci gaba.
Da na je Lagos, ina zuwa sai ban je inda yake ba. Sai na sauka gidan yayan mamanmu. Da na sauka sai nake gaya musu ga fa abin da yake faruwa.
Sai aka kira wani ogansu, sai aka mai bayani. To ogan sai ya je can jirgin da yake, sai ya gaya ma RSM, ya ce su kulle shi, ga abin da ya yi kafin ya taho ya yi ma iyalin shi. Sai suka kulle shi.
Kun san ta wannan fannin ku tafa ma soja. Sojoji ko suna ƙoƙari a to ki je waje da wayan, je ki waje da wayan. Sojoji suna ƙoƙari idan matansu suka kawo ƙorafi aka bincike aka gane ka aikata abin da ya kamata. Je ki waje malama da wayan. Wanda bai kashe wayan shi ba shi ma ya kashe, in tai ƙara zai fita, kuma in gurin kashewa ma tai ƙara mutum zai fita. Sojoji suna ƙoƙari sosai in ta zo fannin iyali ka wulaƙanta iyali. In aka kai ƙara aka yi bincike ka yi hakan, wallahi suna ƙoƙari, ku tafa ma soja. Da aka kama shi an kulle shi?
Eh, sun kulle shi. Da suka kulle shi sai aka kira ni. Aka kira ni aka yi min tambayoyi na ansa. To sai abokin shi ya kira ni ya ce don Allah in yi haƙuri a fito da shi. To ina tunanin zai daina halin shi sai na haƙura. Sai aka fito da shi. Da aka fito da shi sai ya ce lallai lallai ya zo gidan da nake zaune, gidan yayan mamanmu, lallai in shirya za mu dawo arewa. Sai na ce a'a, ni ya bar ni kawai ya tafi shi, tunda ba a hannun shi nake ba. To shine sai yayan mamanmu ya ce to ki bi shi ba komai. Ba za mu iya hana ki ba tunda akwai igiyan aure. Sai na biyo shi. Da na biyo shi to baƙin ciki ya mun yawa abubuwan da na fuskanta. Ina biyo shi sai na kasa zama Kaduna, sai na wuce Kano wurin mamanmu. Da na wuce Kano wurin mamanmu, motan da muka shigo daga Lagos ƙarfe 12 ta aje mu nan garin. To daga nan na shiga motan Kano. Tun da na tafi da jariri a hannuna har sai da aka shekara ba kira ba zuwa. Ga yaro. Na kira shi na ce ni na gaji da irin wannan wulaƙancin. Sai ya ce wai me nake nema? Na ce mafita. Sai ya ce to in je in gaya ma iyaye na ya sake ni saki ɗaya. Sai na ce to shi kenan. Na zo na sama babanmu na gaya mishi. Ya ce to shi kenan. Yayi? Na ce eh yayi. To ba takarda amma a waya ne. Sai ya ce to shi kenan. To shiru shiru bai kula da yaro, ba wani magana. Na samu babanmu na gaya mai, ya ce to me nake nema? Ni na san wahalan da nake sha. Sai na je na kai shi kotu. Da na kai shi kotu aka yi mai sammaci. Aka tura headquarter Abuja, aka tura Lagos. Suka koro shi ya zo. Da ya zo bai je kotu ba. Sai je ya samu babanmu yana kuka. Wai zan ja a kore shi a aiki. Babanmu sai ya ce tafiyanka ai ban san ta je kotu ba. To alƙali sai ya yi fushi zai kai ma babanmu sammaci. To ina gudun kar babanmu ya mun baki mara kyau sai na haƙura. Na ci gaba da shan wahala. Na koma human right. Da na je human right, ina ta zuwa, ina ta zuwa. A ƙarshe sai ta ce mun wai in je in nema abin yi. Sai na ce to shi kenan. Bayan sun kira shi ba su kira ni ba. Sai suka sallame shi. Sai ta ce in je in nema abin yi. Kuma daga baya sai ta zo tana yaɗawa a midiya. Wani ina yawo kwararo kwararo da yaro. Ita Murja.
Wace ce Murja?
A nan human rights take.
Human right na ina?
Oga ɗan Hajiya, wani human rights ne?
Na nan wannan Yakubu Gowon ake cewa ko ina.
Waff Road, eh.
Kamar National Human Rights Commission ne a Waff Road.
Sai na ce to ai yaron a kwararo kwararo ɗin.
Ina zuwa. Suna da media da suke yada abu ne.
Wani media ne ke kika gani? Kafin mu je gaba.
Eh.
Bari mu, because magana, saboda maganar take maganar National Human Rights Commission. Kuma
Saboda
Ɗan dakata.
Akwai confidentiality. Idan mutane za su ɗauki matsalolin su kai human rights, ya kamata a ce sun iya sirrance magana. Ba wai ko amma in aka ce ta kai media, mu tabbatar da wannan kafin mu je gaba. Wani media ne ke kika gani?
Wane media ne ta kai?
Yawwa, to. Akwai wani general da yake taimaka mun game da yaron, sai ya ce min to tunda bai jin magana, bari in ɗaukan miki lauya ta tsaya ta yi miki ƙoƙari akan maganan nan. Ni in na ce zan sa baki zan raba shi da kakin shi ne.
Kar ma ki faɗi sunan shi a nan. An tambaye ki ne wane media kika gani ita wannan.
Eh, ina maganan kafin a zo kan midiyan ne. Ai ta through wurin lauya ɗin ne.
Midiyan yanzu muke kai.
To abin ya ba lauyan haushi.
Dakata. Hajiya, dakata. Wane media kika ga ta kai maganan? Saboda in dai National Human Rights Commission ne.
Eh, ai lauyan ne ta kira midiya ɗin.
Okay.
To ita lauyan tawa ta kira midiya ɗin. Suka ɗauke wannan ɗina. Da suka da suka ɗauka sai
Bayanai.
Wani media ne ta kira? Akwai NTA, AIT, Channel, wani media aka kira?
Kamar AIT ne. Kamar AIT ne.
A me kika gani? A waya ne ko a TV kika gani?
Ita ta gani kuma wata Ita lauya ɗin ta gani, maƙociyar mu ma ta gani.
Ita wa?
Take gaya mun da yawa ma.
Kin ce lauyanki ne ta kawo media?
Eh, ita ta kawo. To da suka ɗauka bayanai na ita sai ashe suna tare da ita Murja ɗin. Shi mutumin sai ya yi munafunci ya je gaya ma Murjan. Saboda an yi maganar Murjan a kai kamar yadda maganan ya fito yanzu. To sai ya je sai ta ba shi kuɗi sai ya yanke magana na. Sai ita ta yi magananta.
Ya kika yi kika san ta bashi kuɗi?
Lauyan take gaya mun. Saboda lauyan ita, eh, ya in za su yi abu ita su take kira.
Lauyan wa? Lauyan wa ya gaya miki?
Lauyan tawa.
Taki ta gaya miki?
Eh. Eh.
Ita ta yi bincike ta ga sanda aka ba da
Eh.
Kuma lauya ne fa ta kira media ko?
Eh, ta kira su ɗauki bayani na ba.
To da ta ɗauki bayanin media sai lawyer ɗin nan dai ta gaya ta ce wai Murja ne ta yaɗa.
Aka yanke ni nawa maganan ba a sa ba.
To shi media nan menene?
Ita ta sa ne don shi ya gani ya ji haushi, baban yaron nawa. To sai ita kuma Murjan sai ta sa aka yanke. Sai aka sa magananta na cewan ƙarya ne ni ina yawo kwararo kwararo da yaro. To ni kuma da lauyan tawa ta gaya min sai na kira Murjan na ce to in Allah ya yarda Allah zai jarabci ƴarki da irin jarabtan da ya ɗora mun.
Kin san me nake so da ke? Kada dan kin je can baki samu adalci ba ya sa ki amfani da wannan daman gurin ɓata sunan wani. National Human Rights Commission ba su da media. Duk abin da suke yi aiki ne na gwamnati suke yi.
Eh, yanzu zan iya baka lambar lauyan tawa ku kira ta ku ji yanda abin yake.
Sannan Ba ƙorafin da kika kawo akan mijinki ne da ɗanki da bai kulawa da shi. Ki tafi akan wannan ƙorafin. Wannan gurin ba gurin zuwa ɓata sunan wani ba ne. Kuma in ta aikata, in mun san ta aikata, ba tsoronta muke ji ba. Ita kanta ma ƙungiyar a gwamnatance in ta yi kuskure akwai inda ake kai ƙaranta. Amma gaba ɗaya maganan da kike baki da tabbas a kai, kina dukan nan ne ki bugi can. Gara ki tafi akan ƙorafin mijinki da kika kawo da kuma ɗanki da kike son a yi mai adalci, domin idan mutane suka ga halin da ɗan yake ciki da kuma shekarun da aka ɗauka a yanda kika ce ba a kulawa da shi. Domin yanzu al'umman da suke cikin ɗakin shirye-shiryen nan da ku da kuke kallo, control room ku sa mana hoton yaron nan da bidiyon halin da yake ciki, sai ku gani kuskuren da aka daɗe ana aikatawa a baya shi za a ci gaba da aikatawa yanzu. Ke da kika fito yanzu ku duba yaron nan.
Da kuma ya tsaya ya ci abincin da kyau, yau ya yi kumari.
Ɗan mutum shekarar shi nawa?
Kaɗan ne bai kai 6 ba.
A cire maganan saboda mi magana akan bidiyon. Shekarar shi nawa?
Kaɗan ne bai kai 6 ba.
Kaɗan ne bai kai 6 ba. Ku kalle shi. Ka san akwai yunwa na farko a tattare da yaron nan. Iyayen Iyayenki da za su tsaya miki da manya da za su tsaya yaron nan a ga an samar mai lafiya, ya samu kula da abinci. Yaron nan yana makaranta?
Na sa shi lesson da Islamiyya.
Yaushe aka yi wannan bidiyon?
Ko sati bai yi ba.
To yanzu haka wannan yaron da kuke gani a asibiti yake, daga asibiti ta baro shi ta zo nan. Ku kalla bayan yaron nan. Ɗan mutum. Shin wannan yaron ya kamata a damu a samu inda mahaifin shi yake zo ya kula da shi a mai abin da ya dace, ko kuma wannan maganar da kike yi? Jama'a ku da kuke nan ku yi mana. Idan da gaske kin je National Human Rights Commission, su ba su san abin da ya dace su yi ba don Allah fi sabilillahi. A farko ma ya kamata a ɗauko wani maganan kawo 'yan jarida ne ko a kawo farko iyayenta masu yi kuskure. A miji ya turo ki gida wai ki zo ki haihu saboda shi bai son cikin, kuma saboda shi bai da mahukunta ko kuma ba manya ba ne, kusa ta ɗauke shi ta tafi Lagos ta bi shi. Ai ba zai ga darajanta ba dama. Aka dawo a waya ya sake ta a yanda ta ce shekara ɗaya bai san ma ya suke ci ba ya suke sha ba, ya batta da yaron. Shekara ɗaya. Wannan baiwar Allah ina ga ko da kawo ƙorafinta nan ya kai shekara ɗaya da wasu watanni a nan. Ya kai ko bai kai ba?
Ya mafi.
Shekara nawa da kawo ƙorafinki?
Tun yaron fa yana shekara 2.
Ta kawo ƙorafinta nan. Kun taɓa jin wannan maganar a nan? Ki sa abin magana. Okay.
Tambayan da zan miki. Ya lafiyan ki, ke sikila ne?
Eh.
Yaron nan fa shi ma sikila ne?
AS ne.
Ciwo ke tattare a asibiti.
Barista mai sunan mama wayan yana yankewa mic ɗin naki.
Lokacin da nake da cikin shi na samu ciwon zuciya, zuciyan ya kumbura. To shi ma yanzu.
Shi ma yanzu me?
Zuciyan a kumbura take.
Shi yaron.
Eh, kuma akwai chronic pneumonia ga typhoid ta mai yawa. Sai suka ce kuma yunwa ya kama shi.
Yanzu shi mijinki ya san ya sunan mijin nan naki ne?
Abdullahi Bawale.
Abdullahi Bawale. Ɗan ina ne shi?
Katsina.
Katsina. Kin ce soja ne na ƙasa ne ko na sama ko na ruwa?
Navy ne, na ruwa ne.
Navy na ruwa.
Eh.
A ina yanzu yake sabin yanzu haka?
Yanzu haka ya ce yana Port Harcourt.
Port Harcourt. Ya san halin da yaron nan yake ciki?
Ya zo sau 3 asibitin.
Eh.
Amma ba abin da ya yi.
Ban gane ba abin da ya yi ba. Kawai zuwa yake ya gan shi ya koma?
Eh, shi ma ɗin sai da yayan mamanmu ya matsa mishi.
Nawa ya baku da ya zo na farko?
Ko naira.
Na biyu fa?
Ko naira.
Na ukun fa?
Ko naira. Ko biskit
To gidan zu yake zuwa kawai ya gan shi ya koma? Ko gidan zu sai an biya ko?
Oga ɗan Hajiya.
Mommy Police.
Na'am, dan Allah ina so a tambaye ta su waye suka zo ɗaurin auren wannan, ta yaya aka yi auren?
Amsa tambayar ta.
Ƙanin baban shi.
Daga ina yake?
Daga nan hanyar Zaria.
Kuma tun da wannan abun ya faru ya san abin da ake ciki?
Ba shi da rai, ya rasu. Amma maman shi ta sani.
Allah ya ji ƙanshi. Tun da kuka yi aure baki taɓa zuwa garin su ba?
An yi hoto ne
Na je.
An yi hoto ne aka gane zuciyar shi ta kumbura shi yaron?
Eh.
Ina hoton?
Kaga Oga ɗan Hajiya ciwon zuciya.
Ɗan riƙe abin maganin ki haka. Ya haƙuri da Allah.
Yashi.
Me hoton ya nuna, barista?
Za ka ga kaman gefe ɗaya ya kumbura.
Da yake ba aikinmu ba ne, amma da ganin wannan hoton ka san akwai ba daidai a ciki. Ji hoton jikin ɗan mutum daga cikin shi zuwa ƙirjin shi. Kuma wai irin wannan uban ya zo asibiti sau uku, kamar ya zo gidan zoo. Ko gidan zoo sai ka biya kan ka shiga gate. Haka wai ya fita siɗiɗi saɗaɗa a yanda ta ce. Kuma a bar shi ya zo ya yi wannan sakarcin ya fita. Ba ki da yayyi maza ne?
Da ya zo zan kira yayan mamanmu in gaya mishi. In ma ya tafi, duk abin da ya faru zan kira yayan mamanmu in gaya mishi.
Ba mu nambar wayar shi. Barista, kira mana shi.
Yayan mamana?
Nambar mijinki dai, ina ruwanmu da yayan mamanki.
080.
A'a, ba haka.
Baki da number.
Wai don Allah iyayen shi sun san halin da ake ciki a yanzu?
Bai da iyayen shi maza sun rasu, sai maman shi.
Ita mahaifiyan ta san abin da ake ciki?
Ta sani.
Me ta yi a kai?
Ba abin da ta yi.
Ikon Allah.
Wallahi iyaye mata, ku daina ba mazajen da ba su da wanda zai gaya ma 'ya'yayensu gaskiya aure. Ya ɗauka. Hello. Hello, barka da warhaka. Yauwa, ina magana da Abdullahi Bawale ne.
Abdullahi Bawale.
Eh, Abdullahi Bawale ne.
To, kana magana da Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya kai tsaye a cikin shirin Brekete Family Arewa na Human Rights Radio and Television.
Okay, masha Allah.
Za ka ɗan matsa daga gurin hayaniya da Allah saboda ina jin
Ba hayaniya ba ne, ina cikin masallaci ne, ina islamiyya ne.
To, akwai matarka nan da
Kana so kai magana, kana so kai magana da ni ne?
Eh.
Ga Allah ya kusa.
Kai tsaye muke a rediyo talabijin kuma.
Okay, go ahead, ina jin ka.
Yauwa.
Go ahead, ina jin ka.
Akwai tsohuwar matarka nan da ta kawo ƙara
Okay.
akan maganar rabuwa da kuka yi tun wasu shekaru baya, kuna da yaro wanda ya kusa shekara 6 yanzu, bai dai shiga shidan ba gaba ɗaya. Akan maganan kulawa da shi, cin shi da shan shi da lafiyar shi da baka ɗauka.
Haka. Haka ta gaya maka?
A yanda ta ce, shi yasa na gaya maka a yanda ta ce.
Masha Allah.
Yauwa, idan na ƙarasa maka bayani sai kai naka bayani.
Eh, to kai bayani, ina jin ka.
Lokacin da aka samu cikin shi ka gane akwai cikin, ita sanar maka ka ce ta zubar ta ƙi, hakan yasa da aka maka transfer ka bar ta a nan Kaduna ka koma Lagos. Bayan ta haife shi ne ma ta je Lagos gurin wasu 'yan uwanta ta zauna har ta kai ƙara gurin hukumar ku. Aka nuna za a ɗauki mataki, aka ba da haƙuri dai aka fito da kai ka ɗauko ta da ƙyar kuka dawo nan Kaduna. Bayan ka tafi ka bar ta da yaron shekara 1 babu waiwaya. Lokacin da ta kira ka ta nuna ta gaji ne ma, ta nuna ka sake ta ta waya.
Okay, ta ce maka? Okay.
Abubuwan da suka ci gaba tafiya kenan zuwa yanzu da ta kawo ƙara nan muka saurare ta, kai ma muka kira ka mu ji naka ɓangare.
Masha Allah, ta gaya maka yadda muka yi aure da ita ba dai auren titi ba ne ko auren iskanci, akwai iyayenta, akwai kuma ɓangaren su iyayena ko kuma wasu nawa ko mai ta ce maka. Kuma sannan da wannan abu ya faru, shin da ta kai ƙara ɗin ma a Lagos me ya faru? Ta gaya maka duka?
Yanzu Bawale.
Na'am.
Ai da na kira ka ba ce maka na yi ta ce kun yi aure a titi ba.
Masha Allah.
Idan ma akan gadon kawo aka ɗaura auren, sai ka amsa ni abin da na ce kawai, gashi ga tambayar da na maka gashi a yanda ta ce ne kai a naka ɓangaren.
To ba haka, ba haka, ba haka, ba haka, ba haka wannan abu yake ba.
Yauwa, to sai ka ce min.
Sannan kuma ai idan wani abu, idan wani abu makamacin haka, ni ban yi denying ɗinta ba a matsayin na aure ta a da, ban yi denying ɗin ɗan da ta haifa ba.
Yauwa to ka san duk abin da muka kawo nan ba wai mun yarda da wanda ya tsaya ka ji saurara.
Hasali ma da yake tana da issue na rashin lafiya, na ce mata ki bani ina da mahaifiya, ta nuna mahaifiyata bai ta ta riƙe min ɗa ba. Na ce mahaifiyata ta haife ni, ta ce min, na ce mahaifiyata ta ce, ta na ce mata to mata ta fa, ta ce ai ba za ita ba za ta ba kowa yaron da ta haifa ba. Na ce haka ne, eh. Na ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar wannan yaro zuwa wani lokaci na ga abun da nake yi mata na sanadiyan yaron ya kai almost 70% ba abun yaron baya benefiting a cikin abun.
Da nake bayarwa saboda me? Saboda she is into drug habit. Abun ma babban dalilin da ya sa na rabu da ike ta kenan. Mahaifiyarta Hajiya ta sani, mahaifinta ya sani. Na nuna ai iyayenta suka tambaye ni, suka ce shin wayannan allurai da take yi ta daina saboda tana allura na Pentagon, tana into drugs.
Bawale, Bawale,
Na ce mata ki bar wannan drugs. Ta ga ba za ta iya barin wannan drugs ba. Ki bar wannan drugs. Ta ga Ta ga ba za ta iya barin wannan drugs ba.
kana ji na?
So ni akan shaye-shayenta na drugs, akan abin da
Kana ji na? Da za ka ɗan saurara mu yi abun nan yanzu haka mutane ba lallai su fahimci me kake cewa ba. In ka kwantar da hankalinka, ita fa ƙorafi ta kawo da na kira ka na ce yauwa to
Okay. Hankali na a kwance yake saboda ba sata na yi ba, ba wani na kashe ba, ba cikin shege ne mata ba.
yauwa. Yanzu da na kira ka cewa na yi a yanda ta ce ta kawo ƙorafinta, ita bai kama ita ba lallai ba ne a gurinmu mu saurare ta, amma kai ya zama dole mu saurare ka saboda mu baka ya zan ce lokacin da za ka faɗa abin da ta
Masha Allah.
Dama.
faɗi. Ba lallai ta faɗa mana komai gaskiya ba. In ka kwantar da hankali kai mana bayani yanda duniya ta saurare ta, kai ma ta saurare ta, ba laifi ba ne.
Hankali na hankali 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 na ba tashe yake ba malam. A cikin kwanciyar hankali nake, alhamdulillah, ba na cikin tashin hankali.
To yanzu abin da nake so mu fara bayani a kai shine, da gaske ne lokacin da ta samu ciki ka ce a zubar?
Ka gaya mu. Wannan magana ƙarya ne.
Ba mu ka je ba haka ba ne kawai ka ɗan janye maganar ƙaryar, ya haƙuri.
To magana banza ce.
Bawale,
Na'am.
duniya ce take jin mu, kar ka yadda ka yi maganar da za ta dinga sa a kalle ka a matsayin mutumin banza da Allah.
Ai shi yasa da na ji ta faɗi wannan magana ta banza na ce maka wannan magana banza ce, magana wafi, saboda lokacin da na aure ta ta same ni I'm happily married. Happily married. A yanzu haka akwai yanzu haka akwai Okay.
To abin da nake so ka gane shine akwai kalmomi da aka ji, akwai kalmomi wa'inda idan suna fita a bakin mutumin da yake ko da ana kallon shi a matsayin mutum nagari ko babban mutum, akwai kalmomin da za ka dinga amfani da su wanda za a kalle ka a matsayin da baka kai ba.
Haka.
Yanzu wani da ya san ka yanzu yake jin mu zai iya cewa bai san ka da wannan halin ba, yanzu ya ji sai ya gane cewa ashe kai ma za ka iya shi ko wani ma za ka iya mai irin wannan.
Okay, ina jin ka. To ya za ka tambaya fa kai mun cewa mata ta tsaya mun, alhamdulillah, tsaya dan malam, tsaya malam.
Magana ce mai sauƙi, ɗan hajiya, ba haka ba ne.
Ka yi mun tambaya ne fa wai ta ce.
Ba malam ba ne ni, ɗan hajiya ne.
Okay, to masha Allah.
Yauwa, kada ni ma yanzu in faɗo wata kalmar kuma da ba ta kama da na malamai ba.
To dan hajiya.
A islamiyya ka ce kake yanzu yara kake koyarwa.
To
Idan ɗaya daga cikin ɗalibanka ka ji ya ce ma wani maganar banza, ba za ka kwaɓe shi ba? Yara ƙanana suna sauraron shirinmu a faɗin duniya yanzu, ka zo kana faɗin kalmomin da za su iya koya suna yi.
ni ai maganar tambayar da kai mun ne. Tambayar da kai mun ne na nemi ansar da zan baka, na ga wannan magana ma ita ma bai kamata, inda magana ce ta hankali kenan fa, mai hankali ne kuma ya kawo maka magana ba zai kawo maka ita haka ba.
To ni ina cizon sama kenan da na maka magana.
Ita dai nake so ka fahimci cewa there is something somewhere, there is something wrong somewhere.
To yanzu ko akwai wani abu a tattare da ita wanda ya haɗa ka kai da ita a matsayinku na ma'aurata, kun rabu yanzu, a da an yi zama na aure, yanzu ba ku tare, ya kamata ku sauke akan wannan ƙaramin yaron naku?
Yanzu ita ya kamata abin da ta zo ta faɗi maka ya kamata ta zo ta faɗe shi?
Tambayar baka amsa mun ba tukuna. Ko me tsakanin kai da ita ya kamata ya shafi wannan ƙaramin yaron mai ƙananan shekaru?
Ta me kenan?
Ka zo ka ga halin da yake ciki?
Ba a nuna mata ana son yaron ba, ta nuna ba za ta ba da shi ba. Ba a sa rana mahaifinta na zo na same shi kamar yadda na nemi aurenta na zo na same shi, aka sa ranar da za a karɓi yaro ta gudu ta bar garin ba. Ka tambaye ta an yi haka ko ba a yi haka ba. Na nemi a bani yaro, ina da uwa, zan ba uwata ta lura mun da shi, ta nuna bata san wannan.
Ya tambayi zai karɓa yaron shi kika hana?
Bai taɓa tambaya ba. Bai taɓa zuwa mahaifina.
Ta ce baka taɓa tambaya ba.
Hasali ma mahaifina ya kira shi
Wannan kuma ƙarya ne
Oga ɗan
ya
ta faɗa. Ai tana gurin
Hajiya.
ce ka dinga ba yayanta kuɗi duk wata.
tana ji da ka gaya mata ƙarya ne. Babanta Alhaji Bello, babanta Alhaji Bello.
Ka san abin da za a yi? Jira ni ka ji.
Eh, ina jin ka. Ina jin ka.
Mm.
Ba abin da bincike baya fito da gaskiya.
Gaskiya ne.
Sa mana lokaci ka zo sai a zauna ga ka ga ta ai binciken duk da za a yi.
Oga ɗan Hajiya.
Ni yanzu na yi reporting a wajen aiki wannan wanda da ta wuce na yi reporting wajen aiki.
Mhm.
Ina wurin sabon unit ɗina.
Ok.
Eh, ina wurin aiki yanzu.
Ta
Yanzu kuma ba zan taɓa, ba su taɓa bani hutu ba, ina ganin sai na samu kamar watanni 3 a yadda ka'ida aiki yake ko abin da ya fi haka.
Yanzu ka ba mu
Shine zan iya samun.
Yanzu ka ba mu minti 5 mu kira mahaifinta da ka ce har da shi an sa lokacin da za ka karɓa yaro suka hana, sai mu ƙara kiran ka.
Okay.
Yanzu za mu kira shi kai tsaye, ba za mu
Masha Allah, ka kira. To ina sauraron.
ko kuma amfani da wata wayar. Riƙe waya kawai, bari mu kira da wata wayar.
Oga ɗan Hajiya.
To ku kira.
Na'am. Riƙe waya ka tsaya a kan layi.
Kuna tare da mu?
Ina jin ka.
Muna tare da ku.
Na'am. Oga ɗan Hajiya. Oga ɗan Hajiya, a matsayin shi na malami mai koyarwa, tambayar da nike so kai mai shine, a musulunci shekara nawa ne aka ce ɗa, namiji ɗa zai iya, uba zai iya ansan ɗan shi daga hannun mace? Domin akwai wasu adadin shekaru da musulunci ya shar'anta wanda mace ko tana so ko ba ta so, in ɗa ya kai wannan shekarun a musulunci ana iya ansan shi ko da ƙarfi ne uban shi ya ansa abin shi. Idan kuma bai kai wannan shekarun ba, uwa take da izini ko daman da za ta riƙe ɗanta a musulunci.
Zuwan shi da ya asibitin nan ne bai ce a bashi saboda kar ya biya kuɗin.
Wannan shine tambayar da nake da shi.
Idan aka tambaye ka abu, ka ansa shi kai tsaye. Yanzu tambayan da ya yi, ya ce ka tambaye ta, ya ce ta bashi don a nemo mishi magani ko bai ce ba? Sai ta ce bai ce ba. Haka ta faɗa?
Haka ta faɗi.
Yanzu maganar da take yi, ta ce bai daɗe da tambaya ba, ya tambaya.
A'a.
Ki maimaita maganar da kika yi.
A asibitin nan da ya zo, da aka yi mai maganan kuɗin asibiti, sai ya ce wa ai yana da hurumin da zai ɗauki ɗan. Sai na ce a yanda yaron nan yake.
Da na tambaye ki me yasa baki ce min ya tambaya ba amma a yanzu?
Eh, a yanzu ya tambaya. Da
Cewa kika bai taɓa tambaya ba.
Bai taɓa tambaya ba. So kaga irin wannan matsalar.
A baya bai tambaya ba gaskiya. Sanda yaron yake lafiya ƙalau.
Ai bai ce a baya ba. Malama saurara, bai ce a baya ba ko a kaza. Ke ne zaki ce eh ya tambaya amma a lokaci kaza. Saboda yaro uwa ke da tarbiyya, ke da reno, sorry. Uwa ce take da reno a addinin musulunci har sai yaro ya balaga. Ko ba haka ba, ya mace kuma har sai ta yi aure. To a wannan gaban ana maganar lafiyan yaro. Da Allah yana da kilan asibitin da zai kai shi saboda aikin shi, ya gaya miki dalilin da zai sa zai matsar da shi, ko ke za ki je ki zauna a asibiti ki jinya yaro. Yaron nan ba zazzaɓi ke damun shi ba, ciwon zuciya aka ce yana da shi, zuciyar shi ce ta kumbura. Ya kamata abu na farko da ya kamata da ke da uban, abin da ya kamata ku sa a gaba shine yaya rayuwar yaron yake, ya menene makomar yaron nan. A turanci ana ce mishi welfare, shine farko. Babu maganan cewa uwa ya kamata ta riƙe yaro ko uba ya kamata ya riƙe yaro. Abin da doka take kallo abu ɗaya ne, makomar yaro. Shine da ke da uban ya kamata ku haɗa kai don ku tabbatar ɗanku ya samu lafiya, isasshen cikakken lafiya. Yanzu aka tambaye ka abu, mutane sai su sha ku wayansu ne zai in suka kauce nan kin tsira kenan. A tambayan da aka miki sai ki tsinta gaskiya a cikin magana, sai ki ce eh amma kaza ne.
Kuma ni kin san me ke damuna? Da ita da shi yanzu, duk abin da suke yi, ina sha tsakaninsu ne. Wannan yaron da yake shan wahala, cewa dole sai kun kawo shi duniya? Ku fa kuka je kuka san me kuka yi, kuka kawo shi duniya, yanzu kuma ya zo duniyar kulawa da shi saboda ke da shi babu shiri. Shikenan wannan yana so ya watsa wancan, wannan yana so ya watsa wannan, abin da ke tsakiya kuma shi ya wahala. Wallahi in ba a daina irin wannan halin ba a arewacin Najeriya, za a ci gaba da salwantar da yara ƙanana. Yanzu dai duba yaron nan halin da yake ciki, yana neman taimako na gaggawa. Kuma amma yanzu gashi nan.
Bai yawa ba. Har babanmu ya kira shi ya ce mai duk wata.
Dakata a kira baban kawai. Eh. Irin wannan fa kaɗan ne, in dai a arewa ne, ba ku ga komai ba. Kuma ga mutane ma, yallaɓai Bawale a nan, wasu suna cewa wasu sun san ka.
So, ai ni ba batacce ba ne Kuma ba ni da bad record ba, mutane sun san ni mutumin kirki ne.
Gashi nan ana Gashi nan wasu suna magana a kanka a comment section, amma kuma gashi kai ka shiga islamiyya yanzu kana koyar da 'ya'yan wasu, kai baka tuna da halin da naka yake ciki ba to.
Na nemi a bani shi in kula da shi tun kafin wannan ta faru da shi. A yanzu haka gidana
In aka hana ka sai ya sa ka manta da shi.
Ba zai iya kula da
A
Ba za ka iya kulawa da shi a hannun mahaifiyar shi ba, sai an kawo shi wani
shi a hannun mahaifiyar ba.
A yanzu haka me ne ban yi ba?
guri sannan za ka kula da shi.
Ya ranka ne, me ne ban yi ba? A yanzu haka akwai yaran kannai na a gidana suna zuwa da sayan makaranta da 'ya'yana.
Wallahi ƙarya.
Me ban yi ba? Mene ne ban yi ba? Ta gaya maka me ban yi ba.
Hello, baba ina wuni, dakata ga baba a kan layi. Ina wuni baba?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Lafiya, kana magana.
Ɗan hajiya ne?
Eh, ni ne baba.
To na gane ka.
Yawwa, to akan maganar ƙorafi ne na ɗiyarka da kuma sirikinka da ke kan layi a da. Bawale yana kan layi yana sauraron mu yanzu. Akwai maganar da ke tsakaninsu ta takaddaman cewa akwai lokacin da Bawale ya nemi a bashi ɗan shi ya riƙe a baya, ba a bashi ba. Ita kuma ta ce bai taɓa nema ba, shine ya sa muka kira ka domin an ce kai ka san magana.
Eh to, ya zo da maganan cewa yana so, ya yi magana cewa yana so ya karɓi ɗansa. Na ce to, eh ba za a hana ka ɗanka ba, kai ne inda kai ne ubansa. Amma uba ba wai kawai ka haifi yaro ba ne kawai ka abin nan, in ma kana so ka karɓa za ka yi ayyukan da ya kamata uba yake yi, har ita uwan ma za ta gamsu ta bayar, amma ba wai ka abin nan kauce wajen responsibility ɗinka ka abin nan sannan ka zo ka ce kana son ba haka ake ba. Na ce ka lallaɓe ta, ka fara nuna aikin da ya kamata ka kula da yaronka, sannan kila ina ganin ni da kaina ma zan iya karɓar ma mata ce ba za ta bayar ba. Abin da muka yi da shi kenan. Ya zo nan ne mai magana, ne mai hisabi sosai, ya ce eh ya gode, zai je gidan dan yaron ma yana asibiti a lokacin. Ya je asibiti amma ban san dai abin da ya yi ba
Sai yanzu.
Ok to ina zuwa baba, ya haƙuri.
dai to.
Lokacin da yake asibiti ne ya zo ya nemi a bashi yaron?
To ni dai ya dai zo nan, da ya zo nan na ci mai dalilin me yasa bai da contact da
Ina zuwa, kamar wata nawa ya nemi yaron ko kwana nawa ya nemi a bashi yaron?
To ni dai bai gaya mun ba, tsakanin kila shi da uwan ne.
Amma a inda ka samu maganar cewa yana so ya karɓi yaron, ya kai kwana nawa yanzu ko shekara nawa ko wata?
Suka yi wannan. A duka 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 bai fi sati 2 ba da ya zo. Kuma ai ma zancen ma karɓan yaro, ai sai da na kira shi ya zo nan sannan yake min zancen wai shi abin da ya bai shi haushi, ya nemi wai ya karɓi yaro da kaza da kaza. Na ce to yaro baya lafiya. Na ce kai me kake yi?
Baba, bai dai wuce sati 2 da ka samu bayanin cewa yana so ya karɓa yaro ba.
Uba Eh, bai wuce sati 2 ba.
Akwai kana da sanin cewa akwai zaman ɗan a hannunta baya komai ko kuma akwai abin da yake iya taɓuka yi?
Ban gane ba.
Irin yana kula da cin shi da shan shi da tufafin shi da.
A fiye da shekara tun kusan da aka haife shi ma ko wata. Idan na tambayi uwar tun da aka haife shi ko wata 6 bai yi ba ina jin. To bai kuma wani abin nan ta kai shi wajen ina ne da wane ne da wane ne. To shi Alhaji namu ya shi yake dan mako ɓata cewa kada ta je. Har ta gaji. To kuma da na dawo ni ma dan ina Turai ne, na dawo ta yi min magana. To da baya lafiya nan, to dai muka dai ƙoƙarin muka kai shi asibiti don ya sami lafiya. To ta zo ta yi min ta complaint ɗin game da shi uban, na ɗau waya. Da har na kira wani kwamanda abokina a retired, na ce ko zai sa baki a abin nan nan headquarter na Navy. To daga baya dai sai na janye, na kira shi da kaina. Na ce ya zo ya same ni a kamfani. Ya zo na mai dai hisabi, ya ce shi da yana son ya karɓi ɗansa kaza. Na ce to ai kai baka yin abin da ya kamata, in ma yaro tun yana wata nawa aka ce, ko wata 2 ne ko wata 4 ko 6 ne, baka komai, baka san cinsa ba, baka san shansa ba. Yaro ma baya lafiya ko yana da lafiya duk baka sani ba, sannan ka ringa cewa a baka. Ba haka ake yi ba. Ka fara yanzu Ka taking responsibility ɗinka, ka nuna. In ka nuna, ni da kaina ma wallahi zan iya cewa eh, okay, ya kai lokacin da in ma yana kana son ɗanka to a baka, amma ba haka kurin ba kai baka komai ba, ka san abin nan cin yaron nan ba, ka san shansa ba da rashin lafiya da sauransu. To shi yasa ma na tabbatar na ce ya je asibitin. To kuma da ya je asibitin bai yi komai ba.
Mun gode, baba.
Eh.
Bawali.
Assalamu alaikum.
An ce bai fi sati 2 ba da ka tambaya a baka yaron.
A ɗan hajiya, wannan labari ne kawai ya haɗa ni da shi. Wannan ban hala da kai magana da shi ba shine ubanta ba. Ni ban taɓa ganin shi ba tun da na haife, tun da na aure ta har aka haife shi har ya zuwa wannan rashin lafiyar. Sai wannan bayan sati 2n da kake yake magana shine Allah Ubangiji ya haɗa ido na da shi.
Waye kika ba mu Waye kika ba mu numban shi muka kira?
Tare yake, ga shi ga babanmu, babanmu ba zai magana ba, tare suke magana.
Kana ji na? Hajiya?
Waye shi a gurinki? Dan tsaya, ina tambayan ta ne.
Wan mahaifiyata ne kuma suna zaune tare da babanmu.
Okay.
Mene yake a gurinki?
Wan mahaifiyata ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tare suke, suna wuri ɗaya. Eh, ai yana tare suke a zaune a gurin.
Ta ce wannan wan mahaifiyarta ne. Ka san da haka?
Wan mahaifiyar ɗan hajiya, kana ji na?
Mm.
Tare suke a guri ɗaya.
Tun da na shi nake gaya maka, tun da na aure ta har aka haife shi har ya kai wannan lokacin ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa gani na ba, sai wannan sati bayan sati 2n da yake maka magana shine Allah ya haɗa ido na da shi. Na ce to Alhaji, na ce saka ce na ce
Yanzu dai Bawale, Bawale, ɗan dakata ka ji, duk wannan kiraye-kirayen ma ba shi ba ne. Shin wannan yaron naka za a ɗauki ɗawainiyar shi a nema mai lafiya ka ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar shi ko ba za a yi ba?
Za a bani yaro na in ci gaba da ɗauka ɗawainiyar yaro na ko ba za a bani ba?
A haka dai babu hukumar da za ta ɗauki ɗa ta baka, Bawale, sai dai in hukumar kuma ta ƙe take tunani gaskiya.
Yanzu yaro na bai da lafiya, in ɗauke shi daga wajen matata in kai ma mahaifiyata, na yi rashin hankali kenan koko na yi meye ne?
Inda a ce a baya ka zama uba a gurin shi, yanzu ba wanda zai hana ka ka kai shi wurin
Ƙwarai kuwa.
A dan hajiya, dan hajiya, point of correction, dan hajiya, kar ka ce wai a baya.
mahaifiyar.
Ita ta gaya maka zan mutu za ta mutu, har ga Allah na ɗauki ɗawainiyar ɗana kamar yadda na san zan mutu in haɗu da Allah. Na ɗauki ɗawainiyar ɗana, da na zo na ga abin da nake yi, yaron bai benefiting ma ya je makaranta ba, yaron bai benefiting ya je islamiyya daga ciki ba, yaron bai benefiting a sai mishi kaya daga cikin wayannan ba, amma tana da yadda za ta yi ta je ta sai abubuwan da za ta making kanta comfortable na abubuwan da ya haɗa mu rabuwa, wanda sanadiyar shine abun da ya haɗa ni rabuwa da ita kira a gaban
Oga ɗan Hajiya.
Bawale, Bawale.
wannan bawan Allah da ta kira, na gaya mishi na ce Alhaji
Na Mommy Police, ina zuwa, bari barista mai sunan mama ta yi wata tambaya sai ki magana.
Ta yaya yake bata kuɗin?
Eh, jira, bari barista mai sunan mama yi bayanki. Zai amsa miki wannan tambayar, Mommy Police.
Oga ɗan Hajiya, in ka lura akwai wani abubuwan da ke faruwa.
Ba da
Akwai maganganun da ke tsakani, ya sunan ki malam?
Safiya.
Akwai maganganun da ke tsakanin Malama Safiya da shi Bawale wanda shi bai buɗa mana ba mun fahimta.
Bawale. Mm. Mm.
Amma tsakani da Allah in za a yi magana, tunda shi yana nuna cewa akwai lokacin da yake ba ta kuɗin ɗawainiyar yaron nan.
Mm.
Amma sai ya ga ba ta wani amfani da shi a yanda ya ce tana abusing, tunda ita sikila ce, akwai alluransu da suke yi na fenta.
Kuɗin. Mm.
Shi kuma yana tunanin har yanzu tana amfani da shi wurin wannan harkan, ba ta duba ɗin.
Mm.
To kaga yanzu in dan ya ce shi ba zai ƙara ba da kuɗi ba saboda ga inda take kai kuɗin. A maimakon haka ta bashi ɗan shi ya kai wurin mahaifiyar shi don ya tabbatar yaron shi ya samu abin da ya samu. Yanzu ya kamata mu karkata mu tambaya wani lokaci da wani lokaci ne ya duba ɗan shi, wani kuɗin makaranta ne ya tura mata. Yanzu in dai ka tura mata kuɗi tunda ba tare kuke zama ba, ko ka ba wani ne ya bata, shaida ne wannan. Ko kuma ka tura mata, shaida ne wannan. Mu ga shaidan cewa ka taɓa taɓa rayuwar ɗanka amma ita bata wannan abun bai amfani rayuwar ɗanka ba. Menene yake da shi da zai nuna mana cewa eh, a baya can ya yi yunƙurin taimaka ma ɗan shi, abin bai yiwu ba ne? To shine tambaya na ma Bawale, wani me yake da shi da zai nuna mana cewa ga abin da ya ma ɗan shi, dalilin da ya sa kenan yake son ya anshi ɗan shi. Don ko da addinin musulunci, eh,
Bawale, kana jin ta?
Ina jin abin da take magana.
ko da addinin musulunci ya ba mahaifiya reno, akwai sharuɗan da idan ta gota sharuɗan nan za a ansar renon nan daga hannu.
To mu ji daga bakin shi menene yake ganin yayi. Tunda ko ba mahaifinta yanzu da muka kira, wato wan mahaifiyarta da muka kira, ya ce ni dai ta ce mun baya yin ku. To kaga an ce ka ce ne. To tunda shi ba wani muna jin shi, ita ma Malama Safiya muna jin ta, ya gaya mana wani lokaci ne da kuma wani yunkuri yayi na taɓa rayuwar ɗan.
To ka amsa.
Ina ji. A lokuta baya da suka waje na yi ɗawainiya da ɗana kamar yadda na fara gaya muku. Da na tambaya shi kan shi wata sa'a sai in tambaye shi ce ka je Islamiya, sai ce bai je ba. Sai ce mamanka bata kai ka Islamiya ba, sai ce bai je ba. Na ce baka zuwa makarantar Islamiya da boko, ya ce baya zuwa. Har na zo na fara understanding akwai kuma mutane da yawa wanda na sa suna duba mun yanayin yadda ya kai mahaifi matar by former CNS Admiral Suleiman Sa'idu Hajiya ta ce mun wai ba ka da uwa?
Tambaye shi ta ina yake kira.
Na ce mata Hajiya ya akai? Ta ce ba za ka karɓi ɗanka ba? Ka ga yadda yariyar nan take yawo da shi kuwa?
Ba wani kai ka ba da kuɗi ne a kai shi makaranta ba a kai shi ba?
Tana ɓata mishi tarbiyya. Ba za ka karɓi ɗanka ba, ba ka da uwa ne? Na ce ina da uwa, na ce a bani ɗana an hana ni.
Mu ɗan tambaye shi.
Ba da amsar tambayar da
Tana maka tambaya Bawale.
Ya an ce a baka ya ka ce a baka ɗa an hana ka.
aka yi mishi tukun.
Ya za ka ce ka ce a baka ɗa an hana ka?
Bawale.
Na ce sanadiyar wannan maganar da ta yi min na je na samu Na je na samu mahaifinta na nuna ina so in karɓi ɗana, ya ce mun za a karɓi yaro, na ce insha Allah baba, ya ce to shikenan.
Bawale. Bawale.
Aka shirya za a karɓi yaro. Ranar da aka shirya za a karɓi yaro, na zo zan karɓi yaro, har na kai wa mahaifiyata, aka zo aka neme ta aka rasa.
Bawale.
Ina jin ka.
Ka ba da kuɗin makaranta ba a kai shi ba ne?
Na ba da kuɗin makaranta ba a kai shi ba.
Nawa ka ba da?
A lokacin tun kafin abun a samu matsala na tsawalar abubuwa, na tura mata 50,000, na ce ta yi ma yaro na hidima da shi. Wannan kuɗin yaro na bai amfana da shi ba.
50,000.
Subsequently abin da nake tura mata a wata, yaro na bai amfani da shi. Me zai sa in ci gaba?
Nawa kake tura mata a wata?
Nikan tura mata tun kafin wancan lokacin saboda ina da mata tana da yara huɗu, ina da yaran ƙannena wanda suna ƙarƙashina.
Tura mata.
So ba na magana wayannan saboda ba su da gado na.
Nawa kake tura mata a wata?
Ina da mata tana da yara huɗu, sai ita tana da ɗaya. In zan ɗauki misali in zan ɗauki 50,000 in ba mace mai yara huɗu, ita nawa ya kamata in ɗauka in bata? Amma sometimes nikan ɗauki 30,000 in bata, 20, 25, haka abin da ya sawaka.
Ta yaya kake tura mata?
Yaro na baya benefitin komai a ciki.
Ta yaya kake tura mata kuɗin a lokacin?
Wata sa'a za ta kira ni ta ce min ga ta wurin mai POS ko kuma ga ta ta je asibiti yaro bai da lafiya ko wani abu, in tura mata kuɗi. Na sha turawa ta POS.
Kina da account number?
Yawanci ta POS take kira na, ina tura mata kuɗi.
Bawale. Bawale.
Na ina jin ka Alhaji.
Akwai tambayar da ɗazu aka ce in maka daga Abuja.
Alright.
Cewa sai ɗa ya kai shekara nawa ya kamata a raba shi da mahaifiyar shi, misali a shari'ance kuma a addinance, tunda dukan da kai da ita duka musulmai ne. Ka san me yasa ban maka wannan tambayar ba?
A'a.
Saboda akwai hujja da ka fara kawowa na son ka karɓa ɗan. Idan akwai hujja, shari'a za ta iya karɓan ɗa ta baka idan abin da kake zargi ya iya tabbata. Amma yanzu gami ga maganar da kai a ƙarshen nan cewa in tana gurin mai POS za ta iya kiran ka ta ce tura kaza ko ta tura kaza. In ma hakan ya tabbata gaskiya ne, tsakani da Allah wadda ka san ka bari da ɗa sai ta kira ka ta ce ga ta a gurin mai POS ka ba ta kuɗi. To ko zakara ka bar mata, ka san za a sai mai gero.
Na sani.
Sannan sai wata tambaya da aka ce in maka daga can Abuja, Mommy Police yi tambayar ki.
Na'am, dama tambayan ta yaya yake ba da kuɗin kuma na ji barista mai sunan mama ta yi, da kuma me zai iya nuna mana shaidan kuɗin da yake ba da wanda ita yake tura ma.
To wannan kenan. Bawale, duka wa'innan je ka ka dawo je ka ka dawon da ake yi
Haka.
duk ba zai ba da mafita ba. Menene mafita a kan yaron nan? Lafiyar shi, cin shi, shan shi, ilimin shi, boko da na kuma addini.
Ah, Hajiya, ban yi denying Aurenta da na ba, ban yi denying abin da muka samu da ita ba. I come across many cases na rabuwar aure, zaka ga an ba uba ɗan shi a shekaru ma na ƙasa da yaron da ake magana a kai.
Manta da wa'innan auratayya, mu yi magana akan wannan.
Shi ne nake gaya, ina son kai ka wani guri ne.
Wannan ba zai gyara mana matsalar ba, ka san me yasa?
Haka ne.
Yanzu kai ka gaggano wasu abin ya zama maka darasi amma bai yi amfani a kanka ba. Saboda haka faɗa ma wasu ya zama masu darasi ba zai amfani ba. Shi yasa nake so abin da ya kamata mu yi, ta ya za ka dinga, in ma baka yadda ita a dinga bata ba, ka yadda za ka ɗau ɗawainiyan ɗanka abin da ya dace, sai a nemi wani a dinga bashi yana yi ma yaro.
Zan ɗauki ɗawainiyar ɗana idan yana hannuna ko kuma yana hannun mahaifiyata wacce ta haife ni.
In bai hannunka ko hannun mahaifiyarka ba za ka yi ba?
In bai hannuna ko bai hannun mahaifiyata, shin ni abin da nake so in tambaya yanzu, ina da iko in karɓi ɗana ko ba ni da iko in karɓi ɗana? Abin da nake so in tambaya kenan.
A yanzu babu.
Bawale.
Na'am.
Ka ce yanzu a Islamiyya kake.
Na fita daga ciki, na fita daga ciki.
Eh, amma koyarwa kake sanda muka kira ka.
Ina jin ka.
Yaron ku an ce yana cikin shekara na 6, bai kai shekara 6 ba. Me addini ya ce a kai?
Yaran kuma da ake ba da su ba su kai shekara 3 ba fa ko shekara 2. Ni na ga yaron da ma bai kai shekara 2
Abin da kake koyar ma yara a Islamiyya akan su taso su girma da shi, me addini ya ce akan raba ɗa da mahaifiya a shekara nawa, kuma me ya kamata a yi, kuma akan wace doka a addini?
A ɗan hajiya.
Na'am.
Ɗan hajiya.
Na'am.
A don Allah don Annabi. Ni dai maganar da na yi a nan shine, shin ina da hujjar in karɓi ɗana a wajen matar da na rabu da ita ko ba ni da hujja?
Dama na baka a matsayinka na wanda ya san addini ka faɗa mana abin da addini ya ce, sai mu amfani ya ka ji Sai mu amfani da addinin da kuma shari'a.
Wanda yake wanda yake koyon wanda yake koyon addini.
Muna da lauya a cikin ɗakin shirye-shiryen, in na bata waya ta yi bayani akan wannan ɓangaren, kuma kai ka mana a addinance, sai mu bi.
Idan kuna da lauyoyi wanda za su sa baki a nan kuma kai ma lauyan magana, ina sauraron ka in ji ansar da zai ba da.
Mu fara ji daga wurinka a addinance.
Na baka hurumin kai hakan a nan, ai a nan aka kawo magana kuma a wurin ku ake maganan yanzu.
To shikenan barista, gashi yi mana bayani a dokance.
Malam Bawale, shekaran ɗanka nawa?
Ki tambayi uwar da ta haife shi.
To Malama Sumayya, shekaran ɗanku nawa?
Sauran kaɗan ya cika 6.
Shekaran shi 5, bai cika 6 ba. Kuma a shari'a, wanda shine doka a musulunce, ku musulmai ne. Yaro yana hannun mahaifiyar shi. Idan aka samu rabuwan aure, reno na hannun uwa. An bata ne saboda mata suna da rauni, sun fi tausayi, shi yasa aka ce mata su yi renon 'ya'ya. Ko da bata da komai, kai kuma namiji ka ɗauki nauyin cin shi da shan shi yayin da ɗan ke hannun mahaifiyar. Ka fahimta? A addinance kenan. Amma akwai sharuɗan da dole za a bi, idan ba a bi wannan sharuɗan ba, reno zai faɗi daga hannun uwa. Yanzu kafin in zo sharuɗan, ɗa namiji zai zauna a hannun mahaifiyar shi har sai ya balaga. Sannan za a tambaye shi za ka koma wurin wane ne za ka zauna. ‘Ya mace kuma har sai ta yi aure. Haka doka ta ce. Dokan kuma na musulunci. Kuma mafi akasari ana duba menene makoman yaro, wato welfare da interest ɗin yaro a turance kenan. Makoman yaro, walwalan yaro shine addini take dubawa. To ko a ba addinance ba, a dokance, wato common law, abinda ake ce ma common law, shi ma abinda ake dubawa kenan, menene makoman yaro, menene welfare ɗin yaro. Yanzu muka dawo kuma, idan uwan nan ta yi aure, reno zai faɗi a hannunta kuma ba zai dawo hannunka ba ko hannun mahaifiyarka ba wani. Zai koma hannun mahaifiyarta, daga nan zai koma hannun 'yan uwanta mata har sai an karaɗe wannan an gama wannan babu kowa, sannan zai dawo hannu.
Yanzu ɗanka shekaran shi 5, ga mahaifiyar shi nan. Asali reno ya kamata yana hannunta in dai akwai wannan sharuɗan da aka gindaya mata, bata saba wannan sharuɗoɗin ba. Reno na hannunta. Kai kuma aikinka ka tabbatar cin shi da walwalan shi da lafiyan shi kana dubawa, makaranta za ka biya. In bai da lafiya ka tabbatar ya samu lafiya a hannun mahaifiyar yaro.
Haka.
To haka addini ya ce, haka doka ta ce. Yanzu tun da shekaran ɗanka shekaran shi 5, kuma mahaifiyar tana da hankali ba mahaukaciya ba, tana da tarbiyya ba wai bata da tarbiyya ba.
Masha Allah. Na'am.
Me zai hana ka ɗauki nauyin asibitin wannan yaron?
Haka.
Tana nan in ma mahaifiyarka za ta zo ta mara mata ne, ba a ce kan mahaifiyarka ta mara mata. Kawai kar ka duba wasu halayya ka bar ɗanka ya wahala, ka sha ko kana ba ma ita Sumayyan wahala, baka san cewa ɗanka ne kake ba ma wahala ba.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
To.
A da hajiya.
Na'am.
Magana da barista take yi ko kuma ta yi.
To.
Masha Allah. Abin da zan ce a nan shine a gaskiya ba zan yaudari kaina ba, ba zan yaudare ku ba. In dai har yaro na yana wajen wannan baiwar Allah, to lalle ina mai tabbatar muku ba zan tura ko kwandala ba. Me dalili na? Saboda na zauna da ita, na san halinta, na san abin da za ta iya yi, na san abin da kuma take yi. Ban san abin da yanzu take yi ba bayan rabuwa, amma a irin zaman da ne da ita da sanin halayyarta da abin da take yi, wallahi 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 kwandala ba zan tura mata akan wannan yaron ba. Amma a cikin magana da barista ta yi, idan yau hajiya za ta kira ni in ce assalamu alaikum hajiya, ina yi lafiya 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 lafiya, mu gaisa da ita, in ce ina wani, ta ce min ai gashi, ma'ana kenan kar a ba mahaifiyar tawa, na ji kar a ba mahaifiyata, a ta je ta mai da ɗa a wajen wadda ta haife ta, ni kuma mu ci gaba da communicating, saboda ni ba na so ma wani alakan wani yaro ta riƙa kira na akan wannan yaron. Inda ita ne ta yi banza, ta je ta kai ma uwarta kamar yadda barista ta faɗa. Alhamdulillah, na gamsu da wannan. Ta je ta kai ma hajiya ɗa, idan ta kai ma hajiya ɗa, ni kuma zan ci gaba da kula da ɗana, alhamdulillah, insha Allah.
Shikenan.
Abin da kawai zan faɗi kenan.
Oga ɗan Hajiya, a nan zan yi wani magana.
Na'am.
Akwai abin da shi Bawale yake gani. Ƙila yana tsoron tarbiyyan ɗan shi, ƙila yana ganin cewa in ya bata kashe ma ɗan, tana amfani da shi tana wani abu. Amma tunda akwai wannan kuma ya san cewa idan reno ta faɗa a hannunta za ta koma hannun mahaifiyarta. Gaskiya ni a ganina, tunani ne mai kyau.
Wallahi.
Mahaifiyarki tana raye?
Tana raye kuma ta san abin da yake tafiya.
Tana raye kawai na tambaye ki.
Tana raye.
Bawale,
Na'am.
da makarantan shi na boko da na islamiyya za ka sa shi.
Zan sa shi kamar yadda na sa ‘ya'yana wanda suke wurin wancan baiwar Allah.
Nawa za ka dinga turawa duk wata nashi a bashi?
Shi ne na gaya maka, ni fa na riga na gama maka magana dan hajiya.
A gurin mahaifiyar ne ai.
Yau idan zan kira waya, yau idan zan kira waya wajen hajiya in ce hajiya ina Suleiman, ta ce ai gashi nan, in yi waya da shi.
Tsaya ka ji.
Wallahi tallahi ba abin da zai nema a hannuna ya rasa. Ka ji na gaya maka wannan magana. Wallahi wallahi wallahi.
Eh, Malam Bawale.
Yawa.
Malam Bawale, daga yanzu da muke magana da kai za a ɗauki yaro a maida hannun mahaifiyarta.
Na'am, ina jin ka hajiya. Zan yi waya da ita ai.
Me da me za ka yi ma yaro?
A kai shi wajen mahaifiyar. Abin da nake ma ‘ya'yana muna ko wani abu zan mushi sabo wanda bana ma iyali na ko kuma ‘ya'yana. Ba fa shi ba ne yaro na na farko ba. Ina fa da yara wanda suna ma secondary school. Ni fa ba ƙaramin yaro ba ne ba kuma mutumin banza ba ne. Kamar yadda na ga maka dan hajiya, a kai ɗana gurin uwar da ta haife ta, tunda ni ba za a bani ba, ba za a ba kuma uwata ba. To alhamdulillah, no problem. Amma a kai shi gurin uwar da ta haife ta, ni kuma zan ci gaba da take responsibility yaro na. Ai ina son yaro na, I'm not denying him. I'm not denying him as a son. Amma ita dai a hannunta, a ita dai a hannunta, a halin da na sani nata, a yadda kuma na zauna da ita, wallahi, wallahi, wallahi. Shit. Bar magana.
Oga ɗan Hajiya.
Barista.
Na'am, Mommy Police.
Oga ɗan Hajiya.
Na'am, Mommy Police.
Na'am.
Na'am, Oga ɗan Hajiya, a yi mishi magana idan duka wannan abun tun da an kai matsaya a nan, yanzu yaron da yake asibiti ya ci gaba da ɗaukan nauyin yaron a asibiti, in aka gama a miƙa ma mahaifiyan sai a ci gaba da maganar makaranta. Yanzu a ceto rayuwar yaron a asibiti tukuna.
Bawale.
Na'am da Hajiya.
Watan mu.
An ce yanzu tunda yaron yana asibiti. Barista mai suna mama?
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Ina ganin ko mu ɗan dakatar da ƙorafin nan na yau. Gobe ma ci gaba. Ki je ki zauna.